Hanyoyi guda shida da mace ta ɗauko hanyar rabuwa da kai. Idan ka ga wannan hanyoyin, to wannan yarinyar ta ɗauko hanyar rabuwa da kai, wato ta ɗauko hanyar daina son ka. Idan baka fahimta ba, ka yi tambaya, ka ɗauki namba na ka yi tambaya saboda ƙarin bayani. Na farko shine ta daina baka lokaci. Idan ka ga mace ta daina baka lokaci, misali a WhatsApp ne, in ka yi mata magana da kuna chatting da ita, ku yi hira da ita, ku ɗauki kamar 30 minutes kuna hira da ita, kuna dariya. Sai ka ga yanzu idan ka yi magana za ta duba message ɗinka ba ta yi magana ba, ko kuma za ta yi kwana ɗaya ba ta yi maka reply ba. Ko ta yi maka reply ma, sai ta yi maka reply wani rubutu kaɗan, you understand, wanda ba za ka ji daɗi ba, you understand. Sai ka ga kuma ba ta so ta initiating ɗin magana, wato ta ci gaba da magana. To wannan alama ne da take nuna cewa ba ta son magana da kai. Sannan kuma rubutu kaɗan da take yi, tana yi ne saboda ta baka haushi. Idan ta baka haushi, ka ga kai da kanka za ka ji haushi ka daina mata magana. To wannan hanya ne na cewa wannan yarinyar ta yi sabon saurayi, you understand. Yanzu ta fara nuna maka alama, sign cewa ni yanzu ba na son ka kamar da, ba sai ta maka bayani ba. Ita mace ba ta fitowa fili ta yi maka bayani ta ce maka ni yanzu ba na son ka, ba na ƙaunarka, ka daina min magana. A'a, sai dai ta nuna maka alama. Tana so kai a matsayinka na mai basira, mai gane abu, ka gane da kanka ka yi gaba. You understand? Lokacin da ka gane, ya fi dacewa ka ci gaba da sana'anka, ka riƙe sana'anka ko ka fara kula sauran matan, ba sai ka gaya mata ba. You understand? Idan sai lokacin da ta gaya maka, to lokacin da kuma baƙin ciki zai kashe ka, kai da kanka ma ranka zai ɓaci, za ka ji haushi sosai. Na biyu shine saurin ɓacin rai. Haka kawai kuna cikin magana da ita ranta zai ɓaci. Haka kawai za ta kashe waya ranta ya ɓaci. Kuna magana da ita kawai yanzu ba ka yi wani magana ba sai ta ga ta fara jin haushi, ranta ya fara ɓaci. To wannan alama ne da yake nuna cewa wannan yarinyar ta gaji da kai, ta samu sabon saurayi. You understand? Zai iya yiwuwa akwai wasu kurakuran da kai ka nuna mata soyayya da yawa, ka yi mata abu yayi yawa. In ka yi wa mace yayi yawa, in ka yi investing a soyayya yayi yawa, wannan mace za ta yi saurin gajiya da kai. Wanda in ta samu wani wanda baya kula, baya bata lokaci sosai, sai ga ta fi bin shi fiye da kai da ka yi mata komai a rayuwa. To ta fara gajiya da kai, haka kawai ranta zai ringa ɓaci. Abun da ba ɓacin rai ba za ta ringa jin haushi, abun da ba jin haushi ba za ta ringa jin haushi. Haka kawai tana jin haushi kuma tana kawo laifinka da ya wuce shekara, tana kawo ai ka yi mata kaza, ka yi mata kaza, don haka ita ba za ta iya zama da mai wannan halin ba. A'a, ba wai halinka ba ne. Tana neman wani dalili ne za ta rabu da kai. Na sha gaya muku cewa ita mace sai ta samu wani dalilin da za ta rabu da kai kafin ta rabu da kai, saboda ta zama tana da baki a kanka. Haka kawai mace ba ta so ta rabu da kai saboda kar ka yi mata mugun kallon cewa ita mayaudariya ne. Mace ba ta son wannan. Na uku shine kuna magana mai muhimmanci, you understand, sai ta fara canja magana. Mun yi maganan zan turo iyayena saboda a yi maganar auren nan. Ka bar wannan maganan, ba yanzu ba, you understand, zan je makaranta. Ina so in je makaranta, sai na je na gama makaranta za mu yi aure. To wannan mayaudariya ne. Kawai tana so ta yi amfani da kai, in ta gama makaranta ta auri wani. Kar ka yarda mace da ta jona makaranta ba naka ba ne. You understand? Ka bar neman ta, ka je ka nemi wata. In za ta yi makaranta, ta yi makaranta a gidanka mana. Me zai hana ta aure ka sai ta je ta yi makaranta? Wannan wani dabara ne na yaudara. Sai ga mace ta ce za ta yi makaranta, ka jira ni, ka yi haƙuri, na gama makaranta zan aure ka. To in ka jira ta, kai wawa ne, kai dolo ne. Yauwa. Kawai shine sunan da ya fi dacewa da kai. Don yaudaranka za ta zo ta yi. You understand? Sai ta zo aji ɗaya, biyu, uku, sai ga halinta ya fara canjawa. Kafin aji uku ta kusan gamawa sai ta nemi ku daina magana da ita. Nan kuma kun daina magana dama shi kenan ta samu wani ta aura. So ya kamata maza ku kula. Na huɗu shine ko na uku shine duk lokacin da in kun haɗu da ita kowa ya san cewa ita budurwanka ne. To yanzu in ta haɗu da kai, in kana so ka yi mata magana ga jama'a, sai ta nemi ta ɓata rai. Ba ta son jama'a su ringa ganin ku tare kuma. You understand? Ba ta so jama'a su ringa ganin ku tare saboda yanzu ta yi sabon saurayi. Tana so ta nuna wa jama'a cewa yanzu kai fa ba saurayinta ba ne. To ka daina ikirarin cewa kai saurayinta ne. Kana yawo da ita, a'a. You understand? Ka daina. You understand? So za ta ƙoƙarin cewa jama'a su daina ganin ku tare. Duk inda za a gan ku tare kuna tafiya, yanzu za ta ƙoƙarin cewa ta daina bin ka ko kuma kun daina tsayuwa inda jama'a yake.
Ko ka tare ta ba za ta tsaya ba. Za ta ce ba ta tsayuwa a cikin jama'a, ita ba ta so jama'a suna kallon ta. Za ta ringa kawo wani dalili ko excuse. Kai kuma ka ga da gaske ne, wannan ƙarya ne. In kana ɗaukan hotonta, kana sa hoton ku kai da ita da kuka yi hotonta, hoton da kuka yi kai da ita, za ta ce maka wani da Allah ka daina. Ai ya kamata mu daina bayyana sirrinmu, mutane suna gane cewa mu da kai muna nema, mu bar komai a ɓoye. A'a, ƙarya ne. Ta yi sabon saurayi ne, ba ta so ya ji labarin cewa kana sa hoton ku tare. To yanzu kuma na tsohon, na sabon saurayinta tana sawa, amma kai ba ta so kai ka sa hotonta da kai. Wannan duk alamu ne na ɗauko hanyar yarinyar nan za ta rabu da kai, ba sai ta gaya maka ba. Na biyar shine ta daina gaya maka sirri. You understand? Duk macen da ta ɗauko hanyar rabuwa da kai, to za ta daina gaya maka sirri. Sirrin da ya shafi gidansu, ita, duk wani abun da ya shafi za ta daina gaya maka. To in ka ga mace da tana gaya maka sirri yanzu ta fara taka tsantsan ko kuma ta daina gaya maka, to ta yi sabon saurayi ne. Ita mace wanda take so, wanda take ƙauna, za ta ringa gaya mishi sirrinta ba sai ya tambaye ta ba. You understand? Sabon saurayinta ta yi yanzu ta fara gaya mishi sirrinta, kai kuma ta fara ɓoye maka saboda me? Ba da kai za ta yi rayuwa ba, za ta yi rayuwa da sabon saurayinta. Duk wanda ta ga cewa tana son shi yanzu za ta yi rayuwa da shi, to za ka ga ta fara gaya mishi sirrinta. In ka ga mace ta daina gaya maka sirrinta, abin da ya shafe ta, to wannan yarinyar ta fara rage son ka ne. Shine kawai, ba wani abu ba. Na shida ko na bakwai, very important, yana da muhimmanci, shine girmamawa. Da zaran kuna soyayya da mace ka ga cewa yanzu ta daina girmama ka yadda take girmama ka a da, to shi ta rage son ka ne. Idan mace tana son ka, za ta ringa girmama ka. Idan ba ta son ka, shi girmamawa da yake ganin shi kamar iri ne, sai an dasa shi a zuciyar mace. Da zaran ka ga mace ta daina girmama ka, to wannan yarinyar ta rage son ka ne. You understand? Ta fara so wanda ta fara son shi, ta fara girmama ka. Sai mace tana girmama ka ne za ta so ka. In ka ga ba ta girmama ka, to ba ta son ka. Shine kawai, ba wani abu ba. So in ka ga mace ta daina girmama ka, to ta fara rage son ka ne ko kuma ta daina son ka ne. Komai kai ba girmamawa, duk abun da kai ba girmamawa, to yarinyar nan ta daina son ka ne. Ta fara son wani, shine kawai, ba wani abu ba. Allah sa mu dace, Allah ya taimake mu gaba ɗaya.